Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma za ku ji cewa Carlo Ancelotti ya yi magana akan gurbin lamba 3 da yake amfani da ɗan wasa Camavinga, duk da cewa ɗan wasan ya kasance ɗan wasan tsakiya. Shin menene kocin ya bayyana? Yayin da kuma za ku ji cewa gobara ta kama a ƙungiyar Barcelona yayin da ake ƙoƙarin tumɓuke shugaban ƙungiyar Laporta akan kujerarsa. Yayin da kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta fara tattauna akan batun tafiyar ɗan wasa Marcus Rashford zuwa ƙungiyar AC Milan. Yayin da ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain take ƙoƙarin ƙara rikita lissafin ƙungiyar Barcelona ta hanyar farmaki da take kai wa ƙungiyar akan ɗan wasan ƙasar Sipaniya. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Bayan da kuma ƙungiyar ta Paris Saint-Germain dai ta yi watsi da ɗaukar ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Shin menene dalilin da yasa ƙungiyar ta yi watsi da ɗaukar wannan ɗan wasan? Masu sauraro, muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyoyi kala daban-daban, sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Idan ba za ku manta ba, an shiga watan Janairu, watan da ake saye da siyar da 'yan wasa. Masu sauraro, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ki amincewa da damar siyan ɗan wasa Cristiano Ronaldo lokacin da kwantaraginsa da ƙungiyar Al Nassr zai ƙare a bazara, saboda yawan shekarunsa da kuma yawan albashin da yake ɗauka mai tsoka, cewa jaridar Fichajes. A maimakon haka, ƙungiyar ta Paris Saint-Germain na shirin yin musaya da ƙungiyar Aston Villa, wanda zai sa ɗan wasa Randal Kolo Muani ya koma ƙungiyar ta Villa, shi kuma ɗan wasa Jhon Duran ya koma babban birnin na ƙasar Faransa. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na sa ido kan yanayin ɗan wasa Alex Baena, wato gwarzon ɗan wasan da ƙungiyar Villarreal take da shi. Cewa jaridar Sport, ɗan wasan mai shekaru 22 yana burgewa matuƙa ta yadda yake taka rawar gani, inda ya ja hankalin manyan ƙungiyoyi da dama. Kwantiragin ɗan wasan da ƙungiyar ta Villarreal yana gudana har zuwa watan Yunin shekarar 2028. Kuɗin fansar kwantiraginsa euro miliyan 60 ne. Duk da haka dai, har yanzu Barcelona na zawarcin ɗan wasan duk da yawan kuɗin nasa, duk da cewa matsalar kuɗi na hana su yin wani gagarumin yunkuri a wannan matakin domin ɗaukar ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan ya bayyana jin daɗinsa ga zawarcin da ƙungiyar ta Barcelona take yi masa bayan da ya taka leda ƙungiyar Girona a yankin na Catalan, inda ya samu ƙwarewa mai kyau. Yayin da ƙungiyar ta Barcelona ke fuskantar ƙalubale na kuɗi, ana sa ran za ta ci gaba da bin diddigin ci gaban ɗan wasan da take son ta ɗauka. Yayin da anan za ku ji cewa zaman ɗan wasa Josh Zirkzee a ƙungiyar ta Manchester United ya kusan zuwa ƙarshe, yayin da ƙungiyar Juventus ta shirya tsaf domin tabbatar da ɗaukarsa. Ɗan wasan yana fama a ƙungiyar ta Manchester United tun lokacin da ya koma Old Trafford ɗin a bazara. Ɗan wasan, wanda ya yi nasara a ƙarƙashin koci Thiago Motta a ƙungiyar Bologna a kakar wasan da ta wuce, yana sha'awar sake komawa Italian. Ana ci gaba da tattauna tsakanin wakilansa da ƙungiyar Juventus, inda rahotanni suka ce ɓangarorin biyu sun cimma matsaya. Babban batun shine sharuɗan canza wuri. Manchester United ta fi son ya tafi zaman aro tare da wajibcin siya, yayin da Juventus ke son ta rabu da shi a zaman aro tare da zaɓin siya. Wato ƙungiyar ta Manchester United, abin da take nihi shine idan dai ɗan wasan ya tafi zaman aro, to dole sai ƙungiyar ta Juventus ta siye shi. Ita kuma ƙungiyar ta Juventus tana son idan ɗan wasan ya tafi zaman aro, to ba dole bane ba ta siye shi, za ta siye shi ne idan ya yi mata. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Xabi Alonso ne aka fi so domin mai gurbin Carlo Ancelotti a matsayin kocin Real Madrid. Ana sa ran naɗin Alonso zai faru nan gaba kaɗan, ko da yake ba a fayyace takamaimai lokacin ba. Akwai sunansa a Real Madrid, inda ake tunanin shine ya fi dacewa ya zamo kocin ƙungiyar na nan gaba. Club ɗin yana daraja tsarin Alonso, wanda ke daidaita ƙwarewar gudanarwar tare da mai da hankali kan matasan 'yan wasa da aiki tuƙuru domin ci gaban ƙungiya. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana zawarcin kawo shi ƙungiyar, inda ake ganin Alonso na iya zama koci na gaba da zai jagoranci ƙungiyar. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain har wa yau na bibiyar yanayin ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Alejandro Balde a kakar wasa ta bana, cewa jaridar Relevo. Ƙungiyar ta gasar Ligue 1 tana shirin duba yiwuwar siyan ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Spaniya a lokacin bazara domin ƙarfafa ɓangaren baya na hagunta. Paris Saint-Germain na iya kawo ƙarshen zaman Nuno Mendes ta hanyar koma ƙungiyar Manchester United a bazara, kuma suna kallon Alejandro Balde a matsayin wanda zai mai gurbinsa. Sai dai kawo yanzu babu wata tuntuɓa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa da wakilan ɗan wasan kan yunƙurin ɗaukar sa. Balde yana da ƙullalliyar yarjejeniya da Barcelona wacce za ta ƙare a ƙarshen watan Yunin shekarar 2028, kuma bai nuna sha'awar barin kulob ɗin ba. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya buga kulob ɗin na Barcelona wasanni 22 kawo yanzu a kakar wasa ta bana, inda ya taimaka aka zura ƙwallaye huɗu a dukkanin gasannin da ya buga a kakar wasa ta bana. Rahoto daga jaridar El Nacional na ƙasar Spain ya bayyana cewa idan har ɗan wasa Alexander Arnold ya bar ƙungiyar Liverpool a bazara, Ƙungiyar ta Arne Slot ta ware ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Jules Kounde a matsayin wanda zai mai gurbin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Yayin da ƙungiyar Manchester United take son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Aurelien Tchouameni a matsayin wanda zai mai gurbin Casemiro. Manchester United za ta yi gogayya da ƙungiyar Chelsea, Liverpool don siyan ɗan wasan mai shekaru 24. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United za ta karɓi tayin euro miliyan 30, wato rabin kuɗin da ta biya domin ɗaukar Casemiro a shekarar 2022 domin siyar da ɗan wasan. Kuma ƙungiyoyi daga gasar Saudi Arabia da yawa sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 32. A nan za ku ji cewa za a dakatar da ɗan wasa Vinicius Jr na wasanni 2 sakamakon jan katin da ya samu a wasan da suka buga da ƙungiyar Valencia. Rahoton alƙalin wasan ya bayyana cewa an baiwa ɗan wasan Vinicius Junior jan kati ne saboda mugun hali da ya nuna wa golan ƙungiyar Valencia. Mai gabatar da ƙara bai ce komai game da halin ta'addancin da Vinicius ya nuna ba, wanda yasa aka bashi jan kati. Don haka ɗan wasan ba zai fuskanci doguwar dakatawar ba da ake tunanin zai yi na tsawon wasanni 12. Kwamitin gasar da yi zai zauna a ranar Talata mai zuwa don yanke shawarar yadda za a hukunta Vinicius Junior a hukumance. Carlo Ancelotti ya ce Real Madrid za ta ɗaukaka ƙara kan duk wani hukunci da aka yanke akan ɗan wasan Vinicius Junior. Biyu daga cikin jan kati ukun da aka ba Vinicius Junior ya same su ne a fafatawa da yi da ƙungiyar Valencia. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana son dawo da ɗan wasa Miguel Gutiérrez a ƙungiyar. Ɗan wasan bayan yana taka rawar gani a ƙungiyar Girona, wato ƙungiyar da yake a yanzu. An dai bayyana cewa ana ci gaba da tattauna tsakanin ƙungiyoyin biyu, wato ɓangaren ɗan wasan da ƙungiyar ta Real Madrid, inda ake sa ran za a kammala yarjejeniyar nan ba da daɗewa ba, a cewar rahotannin baya bayan nan daga jaridar Fichajes kenan. Miguel Gutiérrez, wanda ya zo ta makarantar horar da ƙungiyar Real Madrid, ya nuna matuƙar ci gaba tun bayan tafiyarsa a ƙungiyar ta Girona. Ƙwarewarsa da ya yi a ƙungiyar ta Girona ya sanya shi zama ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na hagu a fagen ƙwallon ƙafa masu kyau. Real Madrid dai na neman ƙarfafa 'yan wasanta, inda Gutiérrez ya yi fice wajen ba da gudunmuwar ta ɓangaren tsaro da kuma kai hari. Komawarsa Real Madrid zai ƙara ƙungiyar ƙwarin gwiwa da kuma bunƙasawa. A nan kuma za ku ji cewa a ci gaba da neman ɗan wasan gaba, ƙungiyar ta Arsenal ta mayar da hankalinta kan ɗan wasan gaban ƙungiyar Atalanta Mateo Retegui. Gunners a shirye suke su fantsamar da kusan euro miliyan 55 kan ɗan wasan, wanda kuma yake samun kallo daga ƙungiyar Aston Villa. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ya yi barazanar yin murabus idan kulob ɗin bai sanya hannu kan wani sabon ɗan wasan gaba ba a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Yayin da anan za ku ji cewa kaftin ɗin ƙungiyar Tottenham Son Heung-min yana matuƙar tunanin barin ƙungiyar ta arewacin London duk da yunkurin da ƙungiyar ta yi na sabunta kwantiraginsa da zai ƙare. An bayyana sunan ƙungiyar Barcelona a matsayin ƙungiyar da ke son ɗaukar sa. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Marcos Asensio na iya barin ƙungiyar Paris Saint-Germain a wannan watan, watanni 18 kacal bayan ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Real Madrid. Dan wasan na gefen na gaba yana fama da ƙarancin buga wasa a kakar wasa ta bana, kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain ta buɗe ƙofa don amsar tayin fam miliyan 25 zuwa 30 akan ɗan wasan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Real Sociedad da ƙungiyar Real Betis na son ɗauko ɗan wasan mai shekaru 28 a matsayin aro, kuma ƙungiyoyin gasar Premier kamar ƙungiyar Newcastle United, Arsenal da kuma Aston Villa na iya samun albarkatun kuɗi don tabbatar da ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain ɗin zai iya koma gasar La Liga a wannan watan, ko da yake babu tabbas akan makomarsa yayin da ƙungiyoyi da dama ke zawarcinsa. Yunƙurinsa na gaba zai dogara ne akan tayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain ke samu a makonnin da muke fuskanta. Tafiyar ɗan wasan daga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain zai nuna alamar kawo ƙarshen rashin jin daɗin sa ƙungiyar, inda ɗan wasan ya kasa samun gurbin fara buga wasa akai-akai. A nan kuma za ku ji cewa koci Carlo Ancelotti yana sha'awar ganin ɗan wasa Eduardo Camavinga a matsayin mai tsaron baya na ɓangaren lamba 3 a ƙungiyar ta Real Madrid, cewa jaridar Marca. Kocin ya ji daɗin yadda Bafaranshen ya dace da gurbin, yana son yadda ɗan wasan Camavinga yake sarrafa ƙwallo a nan wurin. Kocin na ƙungiyar Real Madrid yana jin daɗin Camavinga ya fi Ferland Mendy da Fran Garcia a ɓangaren gurbin na lamba 3, kuma kocin ya yi imani cewa yayin da ɗan wasa Ferland Mendy ke da ƙarfin tsaro amma ba shi da ƙarfin kai harin zura ƙwallo, shi kuma Fran Garcia a ɗayan ɓangaren yana da ƙarfin kai harin zura ƙwallo amma kuma ta ɓangaren tsaro ba shi da ƙarfi sosai, inda shi kuma ɗan wasan Camavinga ya haɗa duka abubuwan da ake buƙata. Kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana, mahukuntan Real Madrid sun amince da iyawar Camavinga. Florentino Perez yakan gaya wa Bafaranshen cewa kai ne mafi kyawun ɗan wasa. Bafaranshen ya buga wasanni 25 a matsayin ɗan wasan baya na hagu a ƙungiyar ta Los Blancos. 17 daga cikin 25 ɗin sun kasance a kakar wasan da ta gabata. A nan za ku ji cewa dukkanin shugabannin ƙungiyar Barcelona sun yi kira ga shugaban Joan Laporta da ya yi murabus. Shugabannin kuma suna barazanar za su shigar da ƙara idan ba a biya musu buƙatar su ba. A cewa wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce sun damu da.
Da yanayin yadda ake shugabancin ƙungiyar da yadda ake gudanar da lamuran ƙungiyar. Ɗaya daga cikin mahimman buƙatun da shugabannin ƙungiyar suke buƙata shine dole ne a ci gaba da gudanar da ƙungiyar yadda ya kamata ta hanyar tattalin arzikin ya koma yadda yake, sannan kuma ƙungiyar ta koma akan ganiyarta. Idan shugabannin ƙungiyar ba za su iya biyan wannan buƙatar ba, to tabbas mahukuntan ƙungiyar fa suna buƙatar shugaban ƙungiyar da ya yi murabus. A nan kuma za ku ji kocin ƙungiyar Liverpool Arne Slot ya ƙi amincewa da damar ɗaukar ɗan wasa Manuel Ugarte a wannan bazarar. Shi kuwa ta ɓangaren Manuel Ugarte ya sake haɗuwa da koci Ruben Amorim a ƙungiyar ta Manchester United, kuma tun daga lokacin ya ci gaba da samun damar buga wasa a ƙarƙashin tsohon kocinsa. Manuel Ugarte ya buga ƙungiyar Manchester United wasanni 20 a kakar wasa ta bana, inda ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Barcelona ƙoƙarin tsawaita kwantiragin ɗan wasa Pedri duk da cewa suna fuskantar matsalar kuɗi. Shugaban ƙungiyar Joan Laporta yana ba da fifikon sabunta kwantiragin Pedri kuma yana son kammala yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. Rahotannin sun nuna cewa ɓangarorin biyu sun kusan cimma yarjejeniya, kuma ana sa ran sanarwar yarjejeniya a cikin wannan watan na Janairu bayan daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya dawo daga hutun da yake yi. A cewar rahoto daga jaridar Sport, Barcelona za ta fara warware makomar ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor kafin ta mayar da hankali kan sabunta yarjejeniyar Pedri. Ana kallon Pedri, wanda kwantiragin sa na yanzu zai ƙare a shekarar 2026, a matsayin babban ɗan wasa na shirin Barcelona na dogon lokaci. Yayin da ana za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana sha'awar ɗaukar matashin ɗan wasan baya na ƙasar Brazil, wato Vitor Reis, a wannan shekarar, kamar yadda jaridar Express ta ruwaito. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta fara tattauna da ƙungiyar AC Milan game da yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin aro a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Ana shirin bayar da aron ɗan wasan gaban na ƙungiyar United tare da zaɓin sanya yarjejeniyar ta zama ta dindindin a bazara. United na aiki tuƙuru kan yarjejeniyar da nufin sallamar da Rashford da fatan bashi sabon fara, yayin da kuma za ta samu kuɗin canza wurin ɗaukar sa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta fito a matsayin kan gaba a fafata da za a yi na siyan tsohon ɗan wasanta na ƙungiyar Crystal Palace Marc Guehi. Kuɗi fan miliyan 75 da ƙungiyar Crystal Palace ta nema da alama ya sa ƙungiyar Liverpool da Manchester United da kuma Newcastle United ja ba akan yunkurin ɗaukar ɗan wasan. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.